Ka yi shi, sa'annan sai Annabi ya ce sai kai addu'a ka ce: Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Annabi ya ce dukkan mutumin da ya mishi haka, Annabi ya ce ya tabbata zai cece shi. Ka yi wa Annabi gwagwarmaya da addu'a ya samu wannan mukamin. To duk sadda aka kira sallah ka ji abin da za ka yi. To in kai haka, kana sakawa Annabi ƙuri'a kenan, kana saka Annabi ƙuri'a kenan. Annabi ya ce akwai wani matsayi ne a dandalin kiyama, babu wanda ya cancanta ya samu sai wani mutum ɗaya. Annabi ya ce ina fatar in zama ni ne zan zauna wannan mukamin. Sai Annabi ya ce ku kuma ku taya ni da yi mini addu'a. Wannan addu'ar ka ji ta. To Annabi ya ce in ka lazimci yinta duk sa'ad da aka kira sallah, kai kuma zai cece ka. Wato ka ne mai fatan ya samu wancan matsayin. To wannan matsayin shine sai a zo wurin Annabi a ce to babu fa yanzu sauran kowa sai kai. Sai Annabi ya ce dama sai ni din. Ya ce sai je faɗi gaban Allah a dandalin alkiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yadda Allah yake girmama manzon Allah, Allah bai taɓa kiran shi da Muhammadu ba a nan duniya. Haka babban mawaƙin shi ya ce: wa dhamma ila husman nabiyyi ila ismihi liyujillahu idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Ya ce duk inda Allah ya kawo sunan shi sai ya hada da na manzon Allah. Duk inda aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma a ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. A duk inda aka yi kiran sallah haka ya ce wa dhammal ila husman nabi ilasmihi liyujillahu. Allah ya yi wa Annabi wannan karama don ya ɗaukaka shi. Duk inda aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma an ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai ce idza qala fil khamsil mu'adhdhin ashhadu. Duk sanda ladani zai ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce me? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kana karawa ashhadu anna Aliyan waliyullah, ka zama arni, ka zama mushriki. Shi kadai ake haɗawa. Duk wanda ya ƙara da ashhadu anna Aliyan waliyullah ya zama mushriki. Manzon Allah kadai ake ƙara bayan ashhadu an la ilaha illallah sai ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Sai Allah ya tsago sunan manzon Allah daga jikin sunan shi. Yaya abin yake? Sai ce fadhul arshi mahmudun. Allah mai al'arshi shine Mahmud, abin yabo. Sai ce wa haza, wannan kuma namu Muhammadun, shi kuma sunan shi Shayabo, sallallahu alaihi wasallam. Shayabo. Duk duniya babu mutumin da ake yabo kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Kuma duk duniya babu mutumin da za ka yabe shi a rubuta maka lada kai tsaye sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, an fahimci wannan da kyau ko? To idan kun gane wannan da kyau jama'a, to matsalar tana da sauƙin a fahimce ta. An gane? Amma duk da wannan daraja, Allah bai taɓa kiran sunan Annabi Muhammad a nan duniya ba, ko a ƙur'ani babu inda za ka ji ya ce ya Muhammad. Babu wannan a ƙur'ani. Babu a cikin hadisi inda Allah ya kira shi da ya Muhammad kai tsaye. Amma duk annabawa an kira su. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, ya Isa, ya Musa, ya Nuh, duk Allah ya kira su. Amma manzon Allah, Allah bai taɓa kiran shi ya Muhammad ba. Amma da yake dandalin alkiyama dandali ne a nan babu wani isasshe kowaye, kowa an kwance mai rawanin shi, ya koma sunan da aka sa mai. Ba shek wane, ba imam wane, babu ranka ya daɗe, babu barista, ba injiniya, babu His Excellency, ba His Eminency, babu ba baba, ba umma. Rannan kowa sunan shi zai ɗauka, ɗanyen sunanka za a baka. Muhammadu sunanka Muhammadu, Talatu sunanki Talatu, ba abin ba wani ɗanyen sunanka za a baka. Sai Allah ya ce wa Annabi, ya Muhammad irfa ra'asak, ya kai Muhammad daga kanka, wasal tu'ta, tambayi abin da kake so za a baka.
Washfa tushaffa, ka nemi alfarma za a yi maka, ka isa yau. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi duk wanda ya bi Annabi Muhammad ya ɗau kashi, ya more. Wanda duk ya ƙi bin Annabi Muhammad ya watse. Kaji ko a kiyama shi kaɗai ne. To mu shine shugaban ƙungiyarmu, shine shugaban mazhabanmu, shine mu kaɗai muka yadda da shi, kowa ba mu yadda da shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. In ya miƙe, kalmar farko da zai faɗi sai ya ce, Allahumma ummati, ya Allah jama'ata, jama'ata. Sai Allah ya ce, me kake so? Bahaushe ya ce albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko. Albarkacin mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al'ummar Musa da Isa da Ibrahim za a saurare su a dandalin. In ba haka ba, annabawansu ma ba su kai a saurare su ba, balle su jama'arsu. Amma in annabi ya tashi sai ya ce ummati, al'ummata. Allah ya ce me kake so? Ce a zo a yi musu hisabi, tsaiwa ta yi musu, rana zafi ya ishe su. Sai Allah ya ce shikenan ka koma, za a zo. Shine wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Sai Allah ya zo da kanshi dandalin alkiyama da mala'iku sahu sahu sun kewaya sun yi da'ira. Sai a zo a ritsa 'yan adam da aljanu da dabbobi gaba ɗaya, tun daga ƙasa har sama mala'iku ne sahu wani bayan wani, kamar yadda kaga ake sahu ake kewaye Ka'aba, haka mala'iku za su kewaye mu halitta gaba ɗaya. Sai Allah ya zo da kanshi. Waji a yau ma'izin bi jahannam, sai a ce aje a zo da jahannama. Al'imamu Muslim da al'imamu Tabarani da isnadi sahihi cikin littafin Al-Mu'jamul Kabir, annabi ya ce sai a ce aje a kamo wutar jahannama. Jahannama tana da linzami guda 70,000. Ina ma ka daɗe a duniya, a ce kai ɗan sabon gari ne, da sai in baka labarin wata amalanke shekaru 30 ko 35 da ƙarti ke koro ta nan titin nan na kasuwan mata wajen gidan iya. Kaga amalanke ce katuwa kura, za a ɗoro mata kaya, wannan na ja, waɗannan na rage mata ƙarfi ta baya. Ina fata an gane. Jahannama haka za a taso ta da linzamai kewaye da ita ana janta. Za a kawo ta gaban Allah, gaban mutane, za a yi hisabi. Waji a yau ma'izin bi jahannam. Annabi ya ce tana da linzami, makami inda ake kama ta guda 70,000 mala'iku. Kowanne igiya ɗaya cikin 70,000, mala'ika 70,000 ne ke riƙe da igiya ɗaya. Wannan ita ce jahannama jama'a. Kaji mala'ika 70,000 so 70,000, haka hadisi ya ce, ba fassara nake ba, haka hadisin ya ce. 70,000 so 70,000, amma suna cikin tafiya sai ta ƙwace musu. Jama'a ba ƙarti ba fa, mala'iku sai ta ƙwace. Manzo Allah ya ce sai su bi ta da gudu sai su kamo ta. Ya ce ba dan suka kamo ta ba, da sai ta babbaka duk abin da ke dandalin kiyama tun kan ai hisabi. To kuma kaji kai take jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya iya tattalin bala'i jama'a. Eh, Allah ya iya tattalin bala'i. Ranar alkiyama ba za a haɗu da bala'i. Shi yasa wallahi kakkai shirka. Duk wanda aka ce maka ka bi, ka ce a'a, a kawo mana Allah ya ce, annabi ya ce. Shehi kaza kaza, a ce a'a. Imami a'a. Me Allah ya ce, me annabi ya ce, ku rabu da mu da hayaniya kawai. Ƙungiya, mazhaba, ɗariƙa, a'a. Ra'ayin wane, shek wane, shek wane yana da karama, sai ce manzo Allah kuma mu'jiza yake da ita. Ina fata an gane. A she wane yana tashi a buzu, yana menene, yana, sai a ce manzo Allah kuma ya je saman bakwai. Kaga namu yafi, namu yafi. Ina fatan mun gane. Saboda haka wallahi kar ka sake a ja hankalinka ka bi wani ƙato. Manzon Allah kawai sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'ar musulmi, manzo Allah ya ce in aka zo da jahannama sai a kafa ta. Sai Allah ya ce yawma idhin ya tazakkarul insanu. A wannan ranar ce mutum zai yi tunani. To ina son ku tsaya a nan ku haɗa wannan ayar da ayar farko da na kawo a wannan wurin. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Dan adam ya taɓa tunani cewa an taɓa samun wani lokaci wanda baka? Ka taɓa tuna cewa da can baka ba tunaninka? Shekaru 100 da suka wuce baka ba tunaninka. To sai aka ce yanzu kuma ga ka ga akwai ka ko? To kai tunanin za a sake wayar gari baka ba tunaninka ko?
To yanzu ne lokacin tunani, jama'a. Wallahi wanda duk bai tunani.